Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na tarihin shahararrun jaruman Kannywood. A wannan rana mun zo muku da cikakken tarihin ficacciyar jaruman nan kuma model shahararriya wanda take tashi a kwanan nan, wato Maryam Yahaya. Yaushe aka haife ta kuma a wani gari, suwaye iyayenta, ta yi makaranta a ina, fina-finanta guda nawa ne, tana da boyfriend ko ta taɓa aure, arzikinta ya kai kimanin naira miliyan nawa? Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihinta. Da farko, wace ce Maryam Yahaya? Maryam Yahaya ta kasance ficacciyar jaruma ce kuma model a masana'antar Kannywood, wanda aka haifa ranar 17 ga watan Yuli a unguwar Goron Dutse cikin jihar Kano, Najeriya. Ta girma a cikin familinta wanda suke matuƙar sonta. Ta yi makarantar firamarinta a Yalwa, sannan ta ci gaba da karatunta a Bukavu Barak, inda ta samu takaddan secondary certificate. Tana da burin zama jaruma tun tana yarinya, saboda haka ta ci gaba da sha'awar kallon fina-finan Hausa a lokacin ƙuruciyarta. Maryam Yahaya ta shiga masana'antar Kannywood ne a shekarar 2016, inda ta fara fitowa a cikin fina-finai kamar Gidan Abinci, Mansur Mijin Yarinya da sauransu, inda ta taka rawar gani sosai. Sai dai babban sauyi a rayuwanta ya samu ne bayan ta samu babban gurbi a cikin fim ɗin Mansur na 2017 wanda FKD Production ta shirya ƙarƙashin jagorancin Ali Nuhu. Wannan shine ya buɗe mata gurbi zuwa ga shahara a cikin masana'antar Kannywood. Bayan wannan ta fito a cikin fina-finai da dama kamar su Sarina a 2019, Hafiz a 2018 da dai sauransu. Maryam Yahaya ta samu lambobin yabo da dama a ciki hadda su City People Entertainment Award a shekarar 2017 da 18, inda aka zaɓe ta a matsayin Best Promising Actress da kuma Best Actress. Shin Maryam Yahaya ta taɓa aure ko tana da boyfriend? Maryam Yahaya bata taɓa aure ba har yanzu, kuma bata bayyana cewa tana da saurayi ba. Ta fi mayar da hankalinta ne wajen ci gaba a masana'antar Kannywood inda take taka rawa. Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin matan Kannywood wanda suka fi arziki a wannan shekara, wanda aka kiyasta dukiyar Maryam Yahaya ta kai kimanin naira miliyan 450. Tana samun kuɗaɗen shiga ne daga fina-finai, tallace-tallacenta da kuma kafafen sada zumunta kamar su Instagram, TikTok, Facebook da dai sauransu. Maryam Yahaya ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata da suka kawo sauyi a masana'antar Kannywood. Ta shahara sabida ƙwarewarta da nutsuwarta, kuma ta ci gaba da haskakawa a fina-finai daban-daban. Duk da ƙalubale da suka zo a rayuwarta, Maryam Yahaya ta tsaya tsayin daka wajen cimma burinta. Ta zama abin koyi ga matasa, musamman mata masu burin ci gaba a harkar nishaɗi. Maryam Yahaya ita ce murya da fuskar sabuwar Kannywood, jaruma ce mai cike da ƙwazo, ladabi da farin jini wacce take da jan hankalin duniya a fagen fina-finai. Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihin wasu shahararrun jaruman Kannywood. Idan kuna da jaruma ko jarumi wanda kuke son jin tarihinsa, za ku iya rubuta mana a comment section. Daga labaran yau.